Ƙasar Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire ba za su ba mu kunya ba. Idan na ce Cote d'Ivoire ba za su ba mu kunya ba, shine ba za su ba mu kunya ba wurin ɗiban ƙwallo. Duk da cewa Cote d'Ivoire tana buga wasanninta a gida ne gaban magabata, amma wannan bai hana ƙasar Cote d'Ivoire ɗiban ƙwallaye a wasanni da ta fafata a wannan gasar ta cin kofin Afirka ba. Dama a 'yan ladan gaba ta zo, to tabbas ƙasar ta Cote d'Ivoire za ta iya komawa a wato hannu rabbana yaye mana. Ƙasar Senegal ta shiga gaba ta nan ɗan wasan baya Diallo da ke wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Larabe. Kaga yadda Sadio Mane ya murda ƙafafunsa ya yi aika da bal ɗin da'ira ta 16 na ƙasar ta Cote d'Ivoire. Ji kake dom sanjan ƙasar ta Cote d'Ivoire yana rangaji, ya karɓi bakuncin ƙwallo guda ɗaya daga hannun ɗan wasa na ƙasar ta Cote d'Ivoire Habib Diallo da ke wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Shabab da ke ƙasar Saudi Arabia. Cikin tsofaffin 'yan wasanni a wannan gasa ta kofin Afirka, shekarunsa 34. Ga dama nan ga Cote d'Ivoire, Pepe an kayar da shi, ya ma bayar da katin gargaɗi ga ɗan wasa Kwame. Alƙalin wasan Kwame ya sa hannayensa ga baki ɗaya kaka ga yadda Pepe ya ɗaga baki, leɓen sama na sama, na ƙasa na ƙasa, ya raba handa da gandansa. Kai, anya babu waushe a nan gurin kuwa? Gaba ɗaya ya yanka mai tsaron raga Edouard Mendy. Diallo yana wurin, ya yi sa'a ya fita da bal ɗin, ta zama bugun falan ɗaya. Kai, kamar tsalle yi, tsalle yi. Kaga Sangare ma cewa yake ma har da wani kati. Ɗaukacin 'yan wasan jiran ko ta kwana na ƙasar ta Cote d'Ivoire sun taso sun yi ca, suna ta baƙaƙen maganganu. In ban da abun ku zuwa 'yan ladan gabe, amma kuma ku dinga zaƙewa haka. To alƙalin wasa zai je duba na'urar VAR. Idan aka duba, wataƙila Cote d'Ivoire za ta iya ribatar bugun penalty. An ba Aliyu Cisse, masu horar da ƙasar ta Senegal, dukkaninsu an ba su kati su biyu. Aliyu Cisse ya ji ya yi ƙorafi, ya samu katin gargaɗi. Bari mu gani idan aka tabbatar da bugun penalty nan. Kai, bai taba shi da hannu ba, ya je taɓa jikin shi. A maimakon ya yi tsalle ya haye, sai tokari jikin shi. Ba mu san abin da alƙalin wasa zai yi ba. Za mu gani idan ya ba wa ƙasar Cote d'Ivoire bugun penalty, zai goge katin gargaɗin da ya ba ɗan wasa Kwame. A gani. To ga alƙalin wasan nan yana dawowa cikin fili. Aliyu Cisse ya ce a yi shiru, yana ta waje yana harare-harare. Penalty! Ƙasar Cote d'Ivoire ta samu bugun penalty, bugun da zai iya dawowa da ita cikin wannan wasa. Kuma ga katin gargaɗi nan an ba Edouard Mendy, amma ba mu ga an goge katin gargaɗin da aka ba ɗan wasa Kwame na ƙasar Cote d'Ivoire ba, bayan ya yi ƙorafi wa alƙalin wasa saboda ka gani kai ya bugi jikin shi. Pepe ya iya lambo wanda kasan Wilfred Zaha, wani ɗan wasan na ƙasar Cote d'Ivoire da ba ta zo da shi wannan gasar ba. Wataƙila idan Cote d'Ivoire ta samu damar zira ƙwallon nan, za ta ba da mamaki. Ƙasar da ta zo a 'yan ladan gado ta samu gurbi, ta samu damar doke masu riƙe da kambun gasar. Ba a taɓa haɗuwa tsakanin masu riƙe da kambun gasar cin kofin Afirka da masu ɗaukar nauyin gasar cin kofin nahiyar Afirka a zagaye ta 16 ba, sai a wannan karo. Da masu riƙe da kambun gasar da masu ɗaukar nauyin gasar, sai a wannan karan suka taɓa haɗuwa. Kuma gashi muddin ƙasar Cote d'Ivoire ta iya zira wannan ƙwallon ta hannun Franck Kessie, za ta iya ba da mamaki tabbas. Mu kuma za su ƙara mana lokaci.
Kessie, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, da shi da mai tsaron raga Edouard Mendy. Daga birnin San Pedro zuwa Yamoussoukro inda kake a yanzu, da kuma birnin Abidjan, nauyin ƙasar Cote d'Ivoire kace kan a wannan lokaci yana kan ɗan wasa Franck Kessie. Ga Franck Kessie, ga mai tsaron raga Edouard Mendy na ƙasar Senegal. Ga Franck Kessie, ga Edouard Mendy. Franck Kessie ya zira! Cote d'Ivoire.